Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah, muna godiya da ka ba mu iko da dama domin ƙara tunatar da 'yan uwa akan abin da ya shafi yin aikin umara a cikin watan Ramadan. Ya Allah, ka sa mana albarka a cikin wannan wata mai albarka. Mun sani cewa Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah, ainihin ku cika umararku da aikin hajjin ku domin Allah. Lalle aikin umara aiki ne wanda yake yana da matuƙar lada a cikin rayuwar ɗan adam a kowane lokaci. Idan mutum ya yi umara yana da lada mai girma, amma yin ta a cikin watan Ramadan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani cewa yin umara a cikin watan Ramadan tana daidai da yin aikin hajji wajen lada. Kaga domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ibn Abbas da suka je aikin hajji suka dawo, ya haɗu da wata mata daga cikin matan Madina, ya tambaye ta, me yasa baki aikin hajji tare da mu ba? Ta haɗi mai dalili da yasa bata samu zuwa ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Ramadana ya zo ki je ki yi umara, domin yin umara a watan Ramadana tana da lada kamar ainihin yin aikin hajji. Kaga wannan shi ke nuna falalai yin umara a cikin watan Ramadan. Ya kai ɗan uwa, ka sani cewa watan Ramadan wata ne mai albarka, wata ne na Alƙur'ani wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake ninninka lada. Babu wani lokaci da mutum zai yi aikin alkhairi Allah ya ninka mai lada fiye da wannan wata mai albarka. Musamman a ce Allah ya sa ka dace da yin umararka a rana da take rana ko yini ko dare na Lailatul Qadri. Muna addu'a, ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka sanya mana albarka a cikin rayuwarmu, ka ba mu yin ikon yin umara a wannan watan Ramadana domin samun ladaddaki da ainihin alkhairi na wannan wata mai albarka. Ina tawassuli da imanin da muka yi da shaidawa da muka yi babu abun bauta da gaskiya sai kai. Allah, ka samu dace da daren Lailatul Qadri a wannan wata mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da shan ruwa. I call on all Muslims to use this time of Ramadan to pray for peace and progress of Nigeria, as well as for a successful Hajj.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.